نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Niger. Muna dai cikin watan Al-Muharram har yanzu ko hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1442. A yau insha Allah ta'ala a cikin wannan takaitaccen zaman za mu gabatar da kaifiya, wato salo da siffa ta ainihin arwallar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yani a aikace, wanda ya gudana a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama karantar da mutane ta ɓangaren magana da yi musu bayani da harshe da kuma karantar da mutane a aikace. Idan ka ɗauka a babin sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zuwa Sahih Bukhari, da yake so ya nuna ma sahabbai sallar shi su iya ta keke da keke, ya hau saman mimbari yayi sallah, sahabbai suka gani. Ya ce ya yi wannan ne don su yi kwaikwayo da shi kuma su san yadda yake sallah. Ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah irin yadda kuka ga nake sallah. Haka idan ka ɗauka a babin aikin hajji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai: "Khudhu anni manasikakum", ku ɗauki ayyukanku, ku koyi ayyukanku na aikin hajji daga gare ni, ta yadda suna kallo Annabi sallallahu alaihi wasallama ga yadda yake dawafi, ga yadda yake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ga yadda yake jihar jamarat da kuma sauran ayyukan aikin hajji da ya aikata. Haka a babin arwalla, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa bai arwalla a aikace, suna kallon yadda yake yi. Shi yasa zaka samu sahabbai daban-daban suna rawaito muna kaifiyar yadda arwallar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Idan ka ɗauka irin su Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, da irin su Abdullahi ibn Zaid ibn Asim radiyallahu anhu, irin su Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, zaka suna rawaito kaifiyar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin arwalla. To haka zaka samu sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rayuwar Annabi haka suke ma mutane. Sai su tara jama'a a masallaci su ce: "Jama'a, ku zo mu gwada muku yadda Annabi yake sallah", irin su Abu Humaid As-Sa'idi da makamantansu. Haka za ku ga suke tara mutane a masallatai da sauran wurare, suna koya musu arwalla, suna koya musu sallah. Yana daga cikin kurakuran da ake samu a babin karantarwa, ya zamanto ana koya maka ilimi ta ɓangaren karantar da ke cikin littafi kaɗai ko kuma ta ɓangaren magana kawai, ba tare da an nuna ma keke da keke na aikin yadda yake ba. Sai a samu matsalar idan ka zo yin faratika ɗin aikata ibadar, to yanzu za ka yi ta ne yadda kai ka fahimta. Mu ba da misali game da arwalla, tunda a kanta muke bayani yanzu. Idan aka ce ma wa ghaslul wajhi, ka karanta a Ahalari misali, ko ka karanta a hadisa Annabi, an ce wanke huska, malam bai gwada ma ya ake wanke huska. Yanzu in ka zo wanke huskar ka, za ka yi ne yadda kai ka fahimta. Aka ce ma ghaslul yadaini ila almirfaqain, ka wanke hannaye biyu zuwa sukurwa, zuwa gwiwar hannu. Malam bai gwada ma yadda za ka yi ba. To kaga kai kuma sai ka yi yadda kai ka fahimta. To wannan ya bayar da cikin al'ummar mu za ga mutane suna kurakurai cikin arwalla wurare da yawa, ko dai wanda ya je ya yi karatun a gaban malamai, amma malaman ba su gwada mai arwallar ba a aikace, da haka in ya zo wajen aikata arwallar zai yi ne a fahimtar shi, ko kuma wanda shi bai ma koyi arwallar a cikin littattafai ba, ko da da karɓa ne daga bakin malamai, wayannan ma kawai yana arwalla ne yadda ya ga mutane suke yi. Ra'aytun nasa yasna'una shay'an wa ana asna, na ga mutane na yi ne, ni ma haka nake. Haka a sallah, ya ga mutane na yi, haka yake. Da haka sai ka samu mutane suna arwalla da kuskure, sallah da kuskure, hatta wankan janaba da kuskure da sauransu. To a taƙaice, Siffar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake arwalla ita ce kamar haka. Abu na farko, lokacin da duk mutum za ka yi arwalla, za ka samu ruwa waɗanda suke tsabtatattu, waɗanda suka halatta a yi arwalla da su. Idan ka samu waɗannan ruwan, abin da za ka yi bayan wannan shine sai niyyar arwalla. Idan aka ce niyya, shine kai nihin abu a zuciyarka, ka ƙulla a ranka, ka saka a zuciyarka cewa zan yi kaza. Wannan shi ake nihi da niyya. Niyya ba ta da wani karatu wanda shari'ar musulunci ta karantar. Dukkan cikin ibadodi, a sallah ne ko arwalla ko wanka ko sauran ibadodi, ba inda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko daga sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina cewa in suna niyya suna gayinta da baki. Bal wannan bai inganta ko da a hadisi mai rauni babu shi. Shi yasa malamai irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, da irin su Ibn Al-Qayyim, kamar yadda yake cikin irin su Zadul Ma'ad da sauran littafansu, sun yi bayanin cewa wannan babu ko shakku biɗa ce da ittifakin malamai. Furta niyya da baki biɗa ce da ittifakin malamai. Bal wanda yake bayyanar da niyya a bisa kan halshen shi, ya ɗauki cewa wannan ibada ce, aka yi mai nasiha ya ƙi ya bari, malamai sukan ce yu'addab, ana ma ladabtar da shi. Alƙali zai kira shi zazzane shi saboda ya kawo biɗa a cikin musulunci. Da haka kana wahalar da kanka lokacin da kake arwalla kana cewa nawaitul wudu, in ka zo wankan janaba nawaitul ghusla, in ka zo sallah nawaitul sala. Wani ma ya ce arba'a raka'atin ma al-imami fi masjid Konkomawa. Wannan duka biɗa ce. Yawmal juma'ati, a ranar wannan duk biɗa ce, ba ta da asali a shari'a. Annabi cewa innamal a'malu binniyat. Niyya, mutane ayyukanku suna gudana ne da niyya, abinda ka kulla a ranka. Sannan malamai suna da ƙa'ida, sukan ce an-niyyatu tatba'u ilma, niyya tana bin iliminka, saninka. In dai ka zo zaka aikata aiki, in ka san abin da kake nan gani, to ka ɗauki niyya kenan. Daga lokacin da ka zo ka zauna, ka aje sahani ko ka aje buta a gabanka, ka san me kake nan gai, ita ce arwalla, to niyyar kenan. Niyyar ba ta buƙatar wata wahala ko ƙuntata ma kai ko tilasta ma kai. Niyya ba ta buƙatar wannan. An-niyyatu tatba'u al-ilm. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa da Allah ya ɗora muna mu yi ibada ba da niyya ba, da an ɗora muna abin da ba mu iya, saboda ba za ka iya aikata wani aiki sai da niyya. Duk wani aikin da za ka aikatawa ba za ka iya aikata shi ba face sai ka ɗauki niyyar wannan aikin. Wannan abu na farko kenan. Abu mai bima wannan a babin arwalla sai addu'o'i. Addu'o'in da suka zo a babi na arwalla addu'o'i ne guda biyu, ko in ce addu'o'i ne da suka tabbata a ɓangare biyu: farkon arwalla da kuma ƙarshen arwalla. Farkon arwalla, in ka zo zaka ce bismillah, za ka yi at-tasmiya, shine bismillah, ba wai Bismillahir rahmanir rahim ba, a za ka ce bismillah. Biɗa ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Annabi bai karantar da ita ba a wannan wurin sallallahu alaihi wasallama. Cewa a'udhu billah ya zo a waɗansu wurare cikin addini, amma a nan wurin arwalla ba a ce ka yi a'udhu billahi ba, a ce za ka yi bismillah. Sai a ƙarshen arwalla in ka ida kana cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabina wa ja'alni min al-mutatahhirina. Bakin nan ya inganta, amma waja'alni min ibadika salihina wannan bai tabbata ba. Sannan kakan kawo kafaratul majlis, addu'a da ake mutum zaka tashi daga wurin da ka zauna: subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ya tabbata a sunna, annabi ya karantar da ana yin ta a ƙarshen arwalla sallallahu alaihi wasallam. Dan haka duk addu'o'in da ba waɗannan ba a arwalla biɗa ce. Masu ce ma in ka zo wanke hannu akwai addu'ar da zaka karanta, in ka zo kurkura baki akwai addu'ar da zaka karanta, in ka zo wanke huska Akwai addu'a. In ka zo wanke hannu akwai addu'a, shahar kai, wanke kafa akwai addu'a. Wannan duka biɗa ne, ba su da asali. Addu'o'in da suka tabbata babu arwalla su ne na farkon arwalla bismillah da kuma na ƙarshen arwalla. Bayan wannan, abinda zai zo sai wanke hannaye, tahin hannayenka guda biyu, waɗannan tahin hannayen guda biyu. Abu na farko, musan da cewa ita arwalla ya halatta ka yi so ɗaya ɗaya. Kana iya ka fara arwalla tun tahin hannayenka har zuwa ƙafafunka ko ina, ya zamanto duk wurin da ake wankewa kana iya wanke shi so ɗaya ɗaya, kuma arwallarka ta yi. Hadisi ya tabbata a Bukhari cewa Annabi ya yi wannan sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kana iya kai arwalla so biyu biyu, ka wanke gaɓoɓinka so biyu biyu, in kai wannan ya halatta. Shi ma hadisi a Bukhari ya tabbatar da wannan. Kana iya kai arwalla so uku uku, hadisi a Bukhari shi ma da sauran littafan sunna ya tabbatar da wannan. Sannan kuma kana iya ka wanke waɗansu wurare so uku uku, waɗansu wurare so biyu biyu, kamar yadda ya zo a cikin waɗansu riwayoyi na hadithin Usman ibn Affan, Usman ibn Affan radiyallahu anhu. Sannan kuma mutum ya karanta Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, ya tabbatar da wannan cewa kana iya ka wanke waɗansu wurare uku uku, waɗansu wurare ka wanke su biyu biyu. Kenan salo nawa kenan? Salo guda huɗu. Har walla so ɗaya ɗaya ko biyu biyu ko uku uku, ko wani wuri ka wanke uku, wani wuri ka wanke biyu. Wannan duk ya tabbata sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wajen wanke hannu